Barka da zuwa tashar Tsakar Gida. Bismillahir Rahmanir Rahim. Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Sabon salon ɗa namiji, kashi na 26. Juyi kawai yake yana tuna yadda zai iya yin bacci ba tare da ya ganta ba. Ko ba kuma haƙƙinsa ne ya tabbatar tana cikin ƙoshin lafiya kafin ya kwanta. Hakan ya sa ya miƙe tsam ya ɗauki ɗan makulli ko zai ci karo da ƙofar ta a rufe. Cikin sanda sai ya murɗa ƙofar a hankali. Ga mamakin shi ya ji ta a buɗe. Sadaf sadaf ya shige ciki ya miƙe zuwa ɗakinta. Ƙofar a buɗe ya same ta, cikin mamaki ya tura kanshi. Sai dai babu kowa illa wayarta da ke ajiye akan bedside locker. Da bargon da aka tattare guri guda, alamar mutum ya tashi a wurin. Bakin gadon ya isa ya zauna, duk a zaton shi tana toilet, ya mika hannu ya ɗauki wayar tata, ya latsa gefe yayin da haske bayyana jikin sikirin ɗin, inda ya ci karo da hoton Dennis kwance a saman screen lock ɗinta. Da mamaki yake kallon hoton, a zahiri bai san sa'ad da aka ɗauke shi ba. Ta wani ɓangare yana jin dama-dama, hakan na nuni da akwai yiwuwar soyayya shi a ƙasan zuciyarta. Murmushin da ke fuskarsa ne ya ƙara faɗaɗa, a hankali yake shafa saitin fuskarta, yana ƙara yi ma Allah godiya da ya sa ta zama mallakin shi. Ƙara fashewa abu da ya ji, shi ya dawo da shi daga dogon tunaninsa. Ya juya da sauri, suna haɗa ido ta fashe da wani irin kuka tana yarfe hannu. Cikin razana ya isa gabanta, ruwan zafin da ke cikin mug ɗin ya fallatsa a jikinta. Da sauri ya kai hannunsa saitin gurin, kamar tana jira ta faɗa jikin shi, ta ci gaba da rera kukanta. "I'm sorry, Angela, garin ya kika ɓarar da ruwan zafi haka a jikinki?" Dagowa ta tana tura baki, lokaci guda ta ɗora hannunta a ƙirjin shi, idanuwanta cike da hawaye ta ce, "Ba kai ne ba." Dariya ma da ta yi ɗin ya bashi, amma ya gintse, ya kwantar da ita sosai a jikin shi, yana shafa bayanta a hankali, cikin raɗa yana faɗin, "Maganin mai tsiwa kenan." Kuka ta sake fasawa, ta fara mutsu-mutsun ƙwace jikinta, amma ya mata riƙon da duk wacce aka yi ma irin shi dole ta shiga taitayinta. Rigarta ta sama ya zare, a hankali ya ɗago da kanta. Shiru tai tana ajiyar zuciya, ya kama hannunta ya zauna da ita a bakin gado, sannan ya fara tattara gurin da mug ɗin ya fashe. Ya fita da shi ya ɗauko mop ya goge, duk tana kallon shi. Sai da ya gama tsab, ya dawo ya zauna a gefen ta, ya miƙa hannunsa ya ɗora akan nata. "Me yasa baki bacci ba?" Shiru tai, hawaye suka ciko idanunta, ta matsa dab da shi ta kankame shi tana faɗin, "I'm so sorry, please ya Sadiq, ka yafe min dan Allah, kuma kada ka ƙara bari na ni ɗaya, kaji." Wani irin yanayi ne yake ji a tare da shi, farin ciki da jin daɗi ne suka kai mishi ziyara a zuciya. A hankali yake matsawa sitinta, yana jin yadda take kwantar da duk jikinta a kafaɗar shi. Hannu ya sa ya ƙara haɗe ta sosai da gaba ɗaya jikinsa, kafin ya tura hannayensa a tsakanin gashinta. Idanunsa a lulluɓe yana jin saukar duk wani numfashi da za ta ajiye. Yana jin yadda ƙauna da shauƙin soyayya take razanar masa da zuciya. Muryarsa a kaikaice sai da bakinsa a daidai kunnenta yake faɗin, "Me yasa ba zan baki space ba bayan na san kina da wanda yake so, Angela?" Da sauri ta sa hannu tana toshe bakinsa, idanunta ta fita hawaye ta ce, "Kana so Allah ya fushi da ni ko? Ni bani da kowa duk duniya in ba kai ba. Ina son ka da zuciya ɗaya. Amma me yasa kika dinga azabtar da ni? Me yasa kika ce ba za ki iya zama da ni ba? Ka manta laifinka ne? Kuma kai ma ka san babu wanda ya cancanta da rayuwata bayan kai. Kawai dai ina son dan baka gwale-gwale ne, amma kai haƙuri ka ji, sweetheart." Ajiyar zuciya ya sauke, dago ta yana kallon cikin idanunta, ita ma shi din take kallo. Ya sa hannu ya shafi gefen fuskarta, kafin ya maida ta cikin jikinsa, a cikin kunnenta yake faɗin, "Har abada zan ci gaba da son ki, Angela, ke ce rabin jikina. Zan kula da ke in baki farin cikin da baki taɓa samun irin shi ba. Insha Allah zan kasance miji na gari a gare ki. Zan tabbatar kin kasance macen da tafi kowace mace farin ciki a doron ƙasa. Har sai ya zama na kowace mace tana kishi a kanki. Ina matuƙar son ki, Jamila, ina son ki." Hawaye take jin suna zubo mata a daidai lokacin wanda ta rasa gane ko na me. Domin a zahiri yau ce rana ta farko da take jin ta a cikin nutsuwa a cikin ƙirjin wani. Take jin duniya tana tafi mata daidai da yadda take so. Take kuma gaskata kowace kalma da ta fito daga bakin Sadiq. Idan har za ta iya fassara abin da take ji, to baya wuce soyayyarta da Kazaure soyayya ce da suka gina ta bisa son zuciyarsu. Domin tunda take da shi bata taɓa jin yanayin da take ji ba, kamar yanzu da take tare da SS. Fuskar ta ya dago ya saita hancinsa akan nata, yana kallon ta labbansa kunshe da murmushin burgewa. Sannan a hankali idanun suka fara kullewa, a lokaci guda ya ɗora labbansa saman nata, ya fara kissing ɗinta cikin wani salo wanda shi kaɗai ya san sirrinsa. Wani irin sabon salon soyayya SS ya shiga nuna mata. Ƙauna ce zalla wacce babu miss. Haka ya ƙara masa wata daraja da kima a idanuwanta, ta kuma tabbatar da ƙaunar shi halitta ce a cikin ruhinta, wacce ta fi ƙarfin a kira ta da so wanda zai iya tashi daga wannan bishiya ya koma wata. Ta kuma tabbatar da sanda take yi maka Kazaure ba komai ba ne illa kasancewar shi namiji na farko da ta fara so a duniyarta. Amma a zahiri ƙauna mai cike da shakuwa ba kowa take ba illa Abubakar Sadiq Galadima. Bayan wata 3, cikin nutsuwa ta miƙe daga seat ɗin da take zaune lokacin da lecturer ya fita. Hannu ta saka cikin jakarta, ta fito da purple ɗin a bayarta, wanda ya wadata da kyawawan duwatsu, ta ɗora a saman black and white ɗin uniform ɗinta. Kafin ta fara takawa a hankali tana fita daga theater hall ɗin da suka gama lecture. Kasancewar ranar Juma'a ya sa ta fara taka da ɗan sauri don ta san mijinta na hanyar zuwa Katsina a daidai irin lokacin. Tana fitowa gaban faculty ta ciro makullin motarta, ta buɗe motar daga inda take, ta ci gaba da takawa cikin sassarfa har ta iso wurin da ta yi parking. Ba tare da wata damuwa ba ta buɗe motar ta shiga, ta juya da zumma ajiye jakarta a seat ɗin da ke gefenta, ta yi arba da doguwar fuskarsa ya zuba mata wadatattun idanuwansa, yana tallaɓe haɓarsa da duk hannuwansa yana kallon ta, labbansa ɗauke da hamshakin murmushi. Hannu ta sa ta murje idanta, hakan da ta yi sanya shi sakin dariya. Ya mai da hannunsa kan idanunta ya kulle.
A hankali ya fara waige-waige, ya tabbatar da babu mai kallon su. Ya matsa ta fuskar shi dab da nata, ya yi mata ɗan ƙaramin kiss a kumatunta kafin ya buɗe idon nata yana faɗin: "Kin yadda ba mafarki kike yi ba yanzu?" "Oh Allah, ka bani tsoro wallahi ya Sadiq, yaushe ka iso nan?" "Saurin da nake in isa gida in shirya maka abinci, ashe har ka riga ka iso." "To ya yake so in yi? Kin san kuwa irin takurar da nake rayuwa cikin kwana 5 ɗin nan da bana ganin ku? Daurewa kawai nake yi, Angela." Hannu ta ɗora akan nashi da ke ajiye a tsakiyar seat ɗinsu. A hankali take murza dogayen yatsunsa. Daga bisani ta ɗago da su ta haɗa da labbanta ta sumbace su a hankali, sannan ta mai da kallon ta gare shi. "Baka san yadda ni ma nake kewarka ba, sai dai babu yadda za mu. Amma na san ko ba daɗe ko ba jima za mu kasance tare ba tare da mun yi wa juna nisa ba." Idanunsa a lumshe yana sauraron ta yana murmushi. A hankali ya buɗe su ya kalle ta ya ce, "Na yarda da ke, Angela. Shi yasa nake ta neman transfer. Idan ma ban samu ba, aikin zan aje in dawo gida in ci gaba da business ina kallon matata." "Aha, ba kai kuwa, mu dai ci gaba da addu'a kawai, Allah ya zaba mana abin da ya fi alkhairi." Ta ƙara matsi hannunta cikin nashi tana kallon idonsa, bakin ta ɗauke da murmushi. "Yanda kika ce haka za a yi, yanzu ta yadda motar mu tafi. Kai kuma fa, ki zama direba ta a karo na biyu. Motar ta kafa. Tana wurin Faruk, daman shi ya ajiye ni a nan. Tunda na ga motar matata na ce ya je kawai, na samu sabon direba." Dariya ta mai ɗan sauti ta ce, "Wato ka samu direba ko?" "Eh mana, mu je mana." Kallon yadda ya kwantar da seat ɗin shi take, yayi baya ya kwanta tare da tallafe kanshi da hannayen shi. Idanunsa a lumshe, dogayen eyelashes ɗinsa sun kwanto, hakan ya ƙara ƙawata santala fuskar shi mai cike da yalwar gashi. Yayi masifar kyau. Ta sa hannu ta shafi gefen fuskarsa da murmushi mai ƙayatarwa a bakinta. Ta juya tana ƙoƙarin tayar da motar, ta ji ya riƙe hannun nata yana kallon ta. "Da wasa nake yi, sarauniyata, ni na isan sa sarauniya ta yin tuƙi? Ai ba komai ba ne, dan kai ne sarkin." Da murmushi ya fito ya zagaya ya buɗe, hakan ya sa bata yi gardama ba. Ta zura kafafunta waje ta fita, ya ɗauke jakarta da ke ajiye rataya a kafaɗarsa. Ya bi ta a baya ya buɗe mata ɗaya ɓangaren na motar. Sai da ta shiga sannan ya rufe, ya buɗe baya ya saka jakar, ya zagaya ya shiga ta da motar suka fara tafiya. Hannunsa ɗaya riƙe da nata, ɗayan kuma yana juya stiyari har suka fito cikin gari. Makarantar su Jafar suka tasamma don lokacin tashin su ya riga yayi. Suna isa suka hango su a zaune a ƙasan canopy ɗin da yara suke zama don jiran masu ɗaukar su. Da gudu suka rugo ganin Daddy da mominsu a tare. Rukayya ya fara ɗaga sama da kyar don ta fara zama 'yan lokuta. Ya juya ta sosai tare da yi mata kiss a saman gashinta. "Yar baba ta zama babbar yarinya." Iye! Tana dariya ya ajiye ta, ya isa ga Jafar da ya matsa shi ma a ɗauke shi. Maimakon ya ɗaga shi sai ya miƙa mishi hannu yana cewa, "Salamu alaikum, babban yaya." Dariya ya sake ya miƙo nashi hannun, "Wa alaikum salamu daddyn mu. Yaushe ka dawo?" "Ban daɗe da zuwa ba. Masha Allah, kai da ka zama babban yaya. Ya makarantar, ya kanwarka, kuna karatu dai ko?" "Sosai ma Daddy, ka tambayi mami ka ji, har koya mu Rukayya nake yi." "Ba wani nan Daddy, ni ma ina koya mishi ai ko momi." Rukayya ta yi saurin faɗa tana kallon Je da ta naɗe hannayenta ta zuba musu idanu. Dariya SS yayi ya kama hannayensa duka biyu. Yana tsakiya suka fara fita daga gate ɗin, sai da suka shiga mota ya ce, "Yau zan ga wanda ya fi wani idan mun koma gida ai." Ta bayan shi Rukayya ta zuro hannayenta ta kankame wuyansa tana murna ta ce, "Yauwa, za ka ga yadda nake koya ma Jafar maths, Daddy. Kullum sai anta ta kwala mishi rula saboda bai iya ba." Rukayya, Je ta faɗa tana kallon ta. "Ya yake riƙe wuyan Daddy kuma, baki ga tuƙi yake yi ba? Maza ki samu wuri ki zauna, kina ji na ko?" Ta ƙara shi tana kama hannunta ta zaunar da ita a gefen Jafar da ya cika fam kamar zai fashe saboda Rukayya ta tona masa asiri bai iya maths ba. Dariya SS ya saki lokacin da ya hangi fuskar shi ta madubin da ke gaba. Hakan ya sa ya kuma haɗe yana shirin fara kuka. "Oh no, haba ɗan saurayi. Kai da zaka zama lauya, me haɗinka da maths?" Jiya ta faɗa tana shafa kyakkyawar fuskarsa, a take bai san lokacin da ya saki dariya ba. "Haka ne mami, ita kuma ta zama banker irin Daddy, a kai ta aiki Maiduguri, ni kuma ina tare da ke a gida." Ima da ɗan kyakkyawa ban biyar mu kashe, ta bashi hannu suka tafa suna yi Rukayya gwalo. Kallon su ta yi ta juyar da kanta idan da sabo ta saba da halin Jafar da mami. Bata ce komai ba har lokacin da suka iso gida. Suna shiga bata tsaya yin komai ba, ta cire uniform ɗinta, ta canza zuwa wata blue ɗin armless gown, ta haɗa gashin ta wuri guda ta ɗaure. Ta fito kicin inda ta samu Ummilo, ‘yar matashi da take taimaka mata da ayyukan gida. Suka fara aikin girke-girken abincin da suka san mijinta yana so. Naman kaji ta fito da su daga cikin firji za ta wanke. Jafar ya shigo da gudu yana mai da numfashi ya laɓe a bayanta. Rukayya da ke biye da shi ta ƙarasa shigowa tana faɗin, "Wallahi sai na rama ni ma." Tawul ta janyo ta goge hawayenta, ta kama shi ta ƙara ɓoye a bayanta, sannan ta juya tana kallon ta. "Ke kam kin cika fitina. Inda kika taɓa ganin ƙanwa tana dukan yayanta?" "Mami, shine ya ja ni fa." Wai hakan som, ta juya tana kallon Jafar da ke baza idanu. "Ba wani nan fa mami. Ba wani nan fa mami. In haka ne ta nuna igiyar da na jata da shi mana." Dariya Je ta saka don ta san kwanaye. Ta duka ta dafa kafaɗarta. "Ki yi haƙuri ‘yar baba, insha Allah ba zai ƙara janki ba." Da kuka ta juya ta yi faɗin SS, yayin da Je ta juya ta kamo shi suka fito. "Handsome, ka cika jan faɗa, gashi kai kuma ba ƙarfi ba." Dariya ya saki ya ce, "Mami, kina ganin Rukayya ‘yan lokuta ni zan tsaya ta kama ni?" Tare suka saka dariyar, suka wuce ta shirya shi domin zuwa masallaci da daddyn su. Sai da suka fita sannan ta samu nutsuwar yin aikinta a tsanake. Cikin ɗan lokaci suka gama shirya komai, sannan ta yi Rukayya wanka, ta shirya ta cikin powder blue ɗin gown, ta gyara mata dogon gashinta, ta kalle ta tana murmushi. Hakan ya ƙara fito da kamarta sosai da babanta. "Wuce ki jira dawo wasu Daddy, na san gidan Hajiya suka tsaya, gashi har la'asar ta kusa." Ta yi sauri ta kawar da tunaninta, ta miƙe ta wuce toilet.
Sai da ta ɗauki kusan mintuna 30 tana wanka, ta fito ta yi sallah, sannan ta yi zaman dirshan a gaban mirror ta fara tsantsar gayu. Dan yanzu ta zama expert wurin kwalliya. Ta lura kwalliya na ɗaya daga cikin abubuwan da SS ke sha'awa. Hakan yasa ta zage ta koya. Ta gama shafe-shafenta ta miƙe ta buɗe wardrobe ɗinta. Wani lallausan lace ta fitar, kalar aqua blue da ratsin gold. Ɗinkin skirt and peplum blouse. Sosai ya yi asalin dacewa da kyakkyawar ƙirar jikinta. Ta murza ɗaurin da ya ƙawatar da surar fuskarta, kafin ta fara wanke jikinta da kala-kalan turarukan da suke zuba a saman mirror. Sannan ta saka gold ɗin Givenchy slippers a ƙafarta, ta fito zuwa falo. Ummilo ta hango a kicin tana ta faman goge-goge, ta isa ta same ta tana faɗin: "Sannu Ummilo, ina kika ga Rukayya ta shiga? Ban ganta a falo ba." "Yau Hajiya, ina ga ta yi waje dan na ji kamar ƙarar buɗe gate, ƙila babansu ne ya dawo." Ummi ta faɗa tana so kai irin na ladabin 'yan aiki. "Ok, ki ƙara saki zo ki wuce gida ke ma." "Na gode, Hajiya." Ummilo ta ɗan risina yayin da je ta fara kwasan warmers tana fita zuwa part ɗin boss. Ta gama jera komai akan dining table ɗin, ta juya tana ciro cups a cupboard ya shigo. A hankali ya isa ta bayanta, ya kura mata ido na kallon irin kyawun da ta yi. Tana juya idanun suka haɗe cikin na juna, kafin ya yi ƙarfin halin sakan mata murmushi, tare da amshe cups ɗin ya miƙa hannu ya ɗora akan table, yana tallaɓe haɓarta da ɗaya hannunsa. Juyowa ya riƙe ta sosai, hannunsa zagaye da ƙugunta, ya lumshe ido na shakar da daɗin ƙamshinta, wanda a jikinta kawai yake jin irin shi. A hankali ya buɗe idonsa, ya isar da fuskar shi jikin nata, ya haɗe kansu guri guda. Cikin wata lallausan murya ya fara yi mata wata salon magana wacce ta fi kama da raɗa. "Ina son ki Angela, komai naki ruɗa ne yake. A kullum ina gode ma Allah da ya mallaka minki. Ina son ki sosai, honey." Ya haɗa bakinsa a lokaci guda. Hakan ya sa ta tsinci kanta da zagaye wuyansa da hannayenta, idanunsa a rufe. Tana jin wata sabuwar ƙaunar mijinta na ratsa kowane lungu da saƙo na jikinta. Tana matuƙar alfaharin samun wannan ɗan soyayya a matsayin mijinta, wanda a shirye yake sallamar da komai a saboda ita. "Ni ma ina son ka, darling," ta yi mishi raɗa a saitin kunnen shi, idanunta a kulle tana jin wani irin ɗumi daga jikin shi. Alamar tahowar ‘yan biyun sararinsu ne ya katse musu jin daɗin su. Ya sake ta da sauri ya ja kujera ya zauna yana kallon ta, bakin shi ɗauke da ‘yar dariya. Dariyar ta sake ita ma, ta juya ta ƙarasa fito musu da kofunan. Da gudu yaran suka buɗe ƙofar suka shigo, suka yi kan SS da ke zaune yana dariya. "Haba mana handsome, kai fa babban yaro ne, ka daina biye ma 'yan lokutan nan kuna gudu kada wani ya faɗi, kaji." Jiya da hannun ke riƙe da plate tana jerawa a gabansu, ta yi magana tare da shafa kan Jafar lokacin da ta iso kujerar shi. "Ni ba ba ruwa na mami, shine fa yake gudun shi amma sai ki ce ni ci." "Manta da su ‘yar baba, ke da ma zan siya miki ice cream ban da su? Can muku dai, mu ma muna da kuɗin siyan abin da ya fi ice cream ma. Yarinya sai guje-guje kamar 'yar wrestling." Suka kwashe da dariya ita da Jafar lokacin da ta zauna ta gama serving ɗinsu, sannan suka nutsu suka fara cin abincin. Suna gamawa jiya ta fara tattara plates ɗin zuwa kicin, ta tarar Ummilo har ta tafi, dole ta tsaya domin wanke su da kanta. Jin shiru bata dawo ba yasa SS ya baro yaran ya biyo ta, inda ya same ta tsaye a gaban abin wankin plates za ta fara wanke plates ɗin. Ta bayan ta iso ya haɗa ta jikin shi, ya ɗora fuskarsa a kafaɗarta, tare da zura hannunsa ya karɓi soson da ke hannunta, ya fara wankewa tana ɗaurayewa. A gefe guda yana sansana ƙamshin wuyanta tare da jaddada mata irin muhimmancin da take da shi a duniyar shi. Shiru ta tana sauraron sa, a wani ɓangaren tana mamakin wani irin so SS yake mata. Alal haƙiƙa sai dai ta nemi wani abin, amma ta ɓangaren rayuwar aurenta babu wani abu da ta rasa. Duk wata soyayya ta duniya babu kalar wacce ba ta samu daga mijinta. Haka ma kula da tattali irin wanda kowace mace ke mafarkin samu a rayuwar aurenta. "Alhamdulillah," ta furta cikin siririyar muryarta. A daidai na saka gama wanke plates ɗin, ta juyo gaba ɗayanta tana kallon shi. Kafin ta buɗe bakinta ta ji wani abu ya taso daga cikinta yana shirin fitowa daga bakinta. Da sauri ta sake shi tana sa hannunta a baki tana toshewa. Kafin wani cikin su yayi motsi, gaba ɗaya abincin da ta ce ya dawo ya wanke farashar da take jikin SS. Da sauri ya riƙe ta har ta gama kafin ya fara tambayar ta, "Me yake damun ki?" "Lafiya kalau nake," ta faɗa da kyar. Ya kama hannunta suka wuce toilet. Bai damu da yadda jikin shi ya ɓaci ba, ya taimaka mata ta gyara nata jikin, sannan suka fito ya kwantar da ita a kujera, ya shiga ya rage kayan jikinsa. Kicin ya koma ya gyara wurin da ya ɓaci kafin ya fito ya same ta hannunta dafe da kanta, idanuwanta a lulluɓe. "I'm sorry Angela, me yake damun ki dan Allah?" Ya ƙarasa yana taɓa wuyanta. Sai dai babu alamar zazzaɓi. "Ciwon kai?" Ya ƙara tambaya hankalin shi duk a tashi. Ganin haka yasa ta yi ƙarfin halin tashi zaune, ta samu murmushi ta ɗora a fuskarta. "Kaka damu, maybe abincin da na ci ne bai kwanta min ba, amma lafiya ƙalau nake." "Kin tabbata?" Ya tambaya fuskarsa cike da damuwa, kamar mai shirin yin kuka. "Eh sweetie." Ta miƙa hannuwanta ta ɗora a kafaɗinsa, tare da tallaɓo kanshi, ta ɗora fuskarta saman goshinsa, tana kallon shi da murmushi. "Alhamdulillah," ya faɗa a bayyane tare da zagaye hannun shi a kanta, yana limshe idanu. Da kyar ta miƙe tana jin jiri na ɗibar ta shiga ta haɗa mishi ruwan wanka, sannan ta dawo ta kwashi kayan da ya cire. Ta kama hannun shi suka wuce bedroom, ta cire towel ta miƙa mishi, ya amsa ya ɗora kafin ya shige wankan. Kayan hannunta ta zuba a cikin kwandon kayan wanki. Ta buɗe jakarta ta ɗauko abin gwajin ciki na tafi da gidanka da ta siya jiya tana dawowa daga makaranta. Kasancewa sati 2 kenan da ya kamata ta ga al'adarta, amma bata gani ba. Ɗakin da ke gefen nasa ta shiga, ta yi amfani da abin ta fito, ta bar shi a can kafin ta dawo ta ciro mishi kayan da zai saka idan ya fito. Tsabi gama shirin shi, suka fito hannunsu cikin na juna zuwa part ɗin shi. Kamar kullum suka samu Rukayya da Jafar sai tsalle-tsalle suke. Sai da suka ga shigowar sannan suka nutsu suka yi kansu da gudu. "Daddy, tafiya zami?" Rukayya ta tambaya tana kama hannunsa. Sai da ya zauna ƙasan kafet ya tankwashe ƙafafuwansa, ita kuma ta haye kansa yana shafa gashin kanta a hankali ya ce, Bayan zubar Rukayya sai zuwa anjima. Daddy, ice cream ɗin fa, bakinta a kumbura ta yi magana idan ta cike da ƙwalla. Oh no, come on 'yar baba, kake fushi. Zan kai ki amma sai anjima. Kin ga yau Juma'a ne, ya kamata mu yi wani abu da Allah zai farin ciki da mu. Da daddare sai in kai ki sha ice cream ko? To me za mu yi ne yanzu? Karatun Qur'ani mana, ke dama baki iya ba, Jafar ya faɗa yana kallon ta. In ji waye to? Ai dai na iya ko daddy na? Ba wani kin iya, in kina so mu yadda sai kin karanta mun ji. Jiya da ta ƙara so da tray ɗin juice da cupcake ta faɗa. Kafin ta ajiye a tsakiyarsu, ta koma gefen Jafar ta zauna, tare da lankwashe ƙafafuwanta ita ma irin zaman da suka yi. Da sauri suka yi bismillah suka fara karatun. Tun suna yi ana yi musu gyara har ya kai su ma iyayen sun saka bakinsu suna ci gaba da yi tare. Sai da suka kai suratul Mutaffifin sannan suka yi shiru, domin a nan suka tsaya a Islamiyya. Su je ne suka ci gaba da yi hannaba sannan suka yi addu'a suka shafa. Rayuwar tasu gwanin ban sha'awa cikin nutsuwa da tsafta tare da kare haƙoƙin addini. A cewar ta ba za ta yi sakacin da iyayenta suka yi ba wajen tarbiyyar nata yaran. Cike da jin daɗi ta ajiye suka fara ci, amma ban da ita, ta miƙe ta wuce ɗakin domin duba result ɗinta. Cikin matsananciyar murnar da bata san adadinta ba, ta rungume abin gwajin cikin. Ta ruga da gudu da shirin faɗa mai SS. Sai dai wata zuciyar ta ji tana shawarta akan ta faɗa mishi cikin salon soyayya. Murmushi ta koma ta zubar da abin lokacin an fara kiran sallar magariba. Tana fitowa ta ci karo da Rukayya ta falfalo a guje ta shigo. Ya Allah, Rukayya, wai yaushe zaki hankali? Ina yaro na? Sun je masallaci da daddy. Mu je mu sallar mu ma ko? Amma dan Allah ki rinka nutsuwa, kullum cikin gudu kike ba. Ta riƙe hannunta suka wuce ciki, zuciyarta cike da wani irin farin ciki mara misaltuwa. A duniya tana son yara, tana son ta gansu suna yawo a tsakiyar falanta. Ta kalle su da murmushi ta tabbatar duka nata ne. Suna gama sallar isha'i suka fito gaba ɗayansu. Kalam Wahid Shopping Mall suka isa, SS na tuƙi amma hankalinsa gaba ɗaya na kan da ke zaune a gefen shi. Ya kama hannunta ya riƙe cikin nashi, fuskokinsu na bayyana da sirkan da ke cikin zukatansu. Menene sirrin? Ya tambaya na matso da bakinsa daidai kunnenta. Ya yi magana yadda yaransu da ke baya ba za su taɓa jin me ya faɗa ba. Me ka gani? Na ganki cikin farin ciki, shine nake son nima ki lasa min ko zan kasance cikin farin cikin. Dole in kasance cikin farin ciki tunda ina tare da kai. Wannan kawai shine sirrin. Ta ɗago hannun shi da ke riƙe da nata tana mishi alama da idanta. Murmushi ya a fakaice kai kallo ga yaran da suke ta wasan su. Ya ɗago hannun nata yi kissing ɗinsa, yana mata wani irin kallo, wanda a duk lokacin da ta ci karo da shi take tsinta kanta cikin mutuwar jiki. A daidai nan suka iso wurin, ya gyara parking duk suka fito, kafin ya shiga tsakiyar yaran shi ya kama su da hannayensa suka wuce ciki. Sun kwashi kusan mintuna 30 a gurin, suka fito da kayan da suka siya suka saka a boot kafin suka karasa gidan Babba. Zaune suka same shi da Gugu a falon shi, da gudu su Jafar suka isa suka faɗa kan shi. Jiya da SS da ke biye da su suka karasa shigowa da sallama a bakunan su. Haba mana, so kuke ku karasa dan tsohon nan ne? Ku ɗaga ni ku je ga kujera can mai laushi ta fi ni ƙwari. Yi magana yana musu nuni da Gogo da ke fuskantar su. Dariya duk suka saka har ita, suka karaso ciki suka zauna tare da gaishe da su. Kallon sa Babba yake cike da burgewa da sha'awa. Haka ma Gogo zuciyarta ta samu nutsuwa ganin yadda rayuwar tilan yarta ta samu canji cikin ɗan lokaci. Sun ji ma'anin kafin suka musu bankwana suka tafi. Ko da suka kai gida su Jafar har sun yi bacci. SS ne ya ɗauke su ɗaya bayan ɗaya shigar da su ciki. Jiya ta canza musu kaya zuwa na bacci. Ta kai kowannen su ɗakin shi ta tofe su da addu'a sannan ta fito. Bata gan shi a falo ba sai kawai ta wuce ɗakin ta domin yin wanka. Jakar da ke hannunta ta zuba saman gado. Ta ɗauki wani abu ta isa gaban wardrobe ɗin SS inda kayan baccinsa ke ciki. Ta ajiye a hankali tana murmushi kafin ta rufe. Ta cire kayanta ta wuce toilet ɗin da ke cikin ɗakin. Tana gamawa ta fito ta shirya cikin olive green ɗin silky nightie. Ta tattara gashin ta guri guda ta ɗaure da ɗan ƙaramin ribbon. Sannan ta yi wanka ta fesa turaruka masu sanyin ƙanshi. Ta tsaya tana ƙare ma kanta kallo, a lokaci guda tana shafa cikinta, tana ƙara mamakin baiwar da Allah ya mata. Jin tafiyar SS ya kusanto ɗakin yasa ta yi saurin tattare kayanta da ta zubar a saman gado. Ta ɓuya a bayan labule tana kallon shigowar shi. A tsanake tura ƙofar ya shigo. Kamshin turaren ta ya sanya shi lumshe ido ya buɗe, amma bai ganta ba. Gaban wardrobe ɗinsa ya isa, yana buɗewa ya ga ɗan ƙaramin abu an lulluɓe shi da takarda. Take sake kyakkyawan murmushi, ya ɗauka ya zauna a kujerar da ke gaban gadon ya fara buɗewa. Takalman jarirai ya gani masu kyau, haɗe da takarda ta faɗo daga ciki. Ya duka ya ɗauka ya fara karantawa. Ina son ka sosai ya Sadiq. Na san tabbas za ka kasance uba na gari wanda kowane ɗa zai burin samu. Murmushin da ke fuskarsa ya ƙara faɗaɗa, yana tambayar kansa me hakan ke nufi. Bai iya rufe bakinsa ba, ta buɗe labulen da ta ɓuya ta fito. A cikin da ta saka ƙaton balan-balan ɗin da ta busa, hannunta riƙe da takarda da aka yi rubutu a jiki, ta saita takarda a daidai cikinta. Cikin matsanancin farin ciki ya iso gabanta. Da sauri ya dukar da kanshi saitin cikinta, yana shafa ƙaton balan-balan ɗin da ta ɗora tare da karanta rubutun da ke cikin takardar. Zuwa ga Malam Sadiq Galadima da matarsa, ina mai baku haƙurin jinkirin da ne wajen zuwa. Ya Allah, wai da gaske ke Angela? Eh mana, ta girgiza kanta bakinta kunshe da murmushi mai ƙayatarwa. Hannun da ya riƙe na jin daɗi, ya rasa me zai yi nuna farin cikinsa. Kallon ta kawai yake, idanunsa sun fara wani irin shining da alama kamar ruwa a ciki. Ya buɗe baki zai magana ta haɗe lips ɗinsu, tana zagaye hannunta a bayan shi. Hakan ya sanya shi ya gyara tsayuwarsa, ya haɗa ta sosai da jikin shi. A zuciyarsa yana yi mata addu'a da neman kariya daga kowane irin sharri. Sun daɗe a haka, sannan ta fito mishi da kayan bacci kalar sea green, ta wuce haɗa mishi Lipton wanda yakan sha a kowane dare. Lokacin da ta dawo kwance ta same shi rungume da takalmin jaririn da ta saka a kayan shi. Idanun shi a lulluɓe da alama yana jin soyayya baby tun bai iso duniya ba. Sai da ta ƙare mishi kallo sannan ta ɗora mug ɗin da ta shigo da shi kan bedside locker. Ta isa ta zauna a gefen shi. Ta shiga tea ɗinka ya Sadiq. A sanne a sanne ya buɗe ido ya sauke a kanta.
Bai ce komai bai janyo ta jikin shi, ta kwanta shiru, ba wanda ke magana a cikin su. Bayan wasu 'yan mintuna ya mika hannu ya kashe fitilar da ta haskaka ɗakin. Bangaren Sadam. Sautin karatun Alkur'ani mai girma ne ke tashi cikin ƙira'ar Sheikh Ahmad Suleiman, yayin da Sadam ke zaune hannun shi riƙe da gorar ruwa yana shirin saka magani a bakin shi. Sahib ya turo ƙofar ɗakin ya shigo, maganin da ke hannunsa ya ƙarasa sakawa a bakinsa, ya kora da ruwa sannan ya ɗago a hankali yana duban shi. Ya aka yi? Dama ya Sa'id ne ce in zo in tabbatar idan ka sha maganinka. Murmushi wanda iyakacin shi fatar baki, hakan ya ƙara bayyana da tsantsar ramar da fuskar shi ta yi. Ya ajiye ruwan hannunsa a gefe ba tare da ya ce komai ba. Ya ce idan ka gama ka zo, akwai magana da za ku yi. Ta me fa? Wallahi ban sani ba, haka da ya ce in faɗa ma. Shikenan, ka je, ga nan fitowa. Ya kuma da kanshi jikin kujera ya jingine tare da limshe idanunsa, yana jin daɗin yadda karatun ke ratsa ko ina na jikin shi, yana zarce mishi har ƙasan zuciya. Miƙewa ya kafin ya ja remote ya latsa, ya miƙe ya fita kiran da Sa'id ke mishi. Yayin shi guda huɗu ya samu a zaune a falon, ya isa ya miƙa wa kowannensu hannu suka gaisa, sannan ya tattare jallabiyar jikinsa ya zauna a ɗaya daga cikin kujerun gurin. Shiru na 'yan daƙiƙu ya wanzu a falon, daga bisani Sa'id ya yi gyaran murya ya juya yana fuskantar shi. Sadam, ya kira sunan shi cikin nutsuwa da muryar da ke nuni da dattako da kuma tausasawa. Na'am yaya. Wato a gaskiya na gaji da ganin ka cikin halin da kake ciki. Saboda na tabbatar damuwa tana ƙara wa mutum tension, tana hana zuciya da gangar jikin mutum su samu nutsuwa. Haka ne? Ya tambaya na kallon shi. Haka ne, Sale sai bashi amsa da sauri inda shi kuma ya ci gaba. Ya kamata ka manta da komai tun baka ƙarasa kashe rayuwarka ba. Ka rungumi kaddara, ka canza tsarin da kake shirin jefa kanka a ciki. A hankali ya dago yana kallon shi, take zuciyar shi ta tsinke, amma ya daure ya ce, Yaya, ai na daɗe da yadda da irin kaddarar da Allah ya dora min. Me yasa kake magana haka? A taƙaice Sa'id ya ce, ka samu wata mata ka fara sabuwar rayuwa, wannan kawai zai tabbatar min da cewa ka yarda da kaddararka. Murmushi mai zafi domin bai san abin da zai ce a wannan gaɓar ba. Wato dariya ma abin ya baka ko? A'a, ban san me zan ce ba ne yaya. Kuma ni yanzu babu wata mace da zan iya kallo in ce tana burge ni. To ni na samo maka kuma bana son wani dogon bayani, ka amsa min da ka amince kawai. Amma yaya, amma me? A haka za ka ƙarci rayuwarka ne Sadam? A hankali ya sassauta murya ya ce shikenan na amince, ba tare da ya san wace ce matar da suka zaɓa mishin ba. Masha Allah, suka haɗa bakinsu suna faɗa. Daga bisani suka fitar da kuɗin da bai san adadinsu ba, Sale sai miƙa mishi. Wannan shine rabon gadonka wanda aka kasafta lokacin da kake asibiti. Ina shawartar ka da ka samu sana'ar da zaka fara, wacce za ta taimaka maka ka tsaya da ƙafafuwanka. Ita dai duniya ba matabbata bace ba. Allah ya sa mu dace. Amin amin, suka amsa kafin Sa'id ya ci gaba. Na riga na yi magana da mahaifin yarinyar, dama amincewa ka kawai nake jira. Don haka sati mai zuwa idan Allah ya kai mu za a ɗaura aure. Allah ya kai mu lafiya. Duk suka miƙe suka fita suka fushi na da na sanin halaye irin nashi. Inda ya riƙa jin ina ma baya za ta dawo. Da ko ya shimfiɗa rayuwarsa bisa tsari na addinin Islama. Hawaye ne suka wanke fuskar shi, ya shafe su a hankali. Ya miƙe ya koma ɗakin shi, amma sai ya zama da tamkar an ƙara turo wasu sababbin hawaye ne. Kukan shi mai isa shi ya gama, sannan ya tashi ya fita jin kiran sallar magariba da aka fara. Kamar yadda ya Sa'id ya faɗa, ranar Juma'a ana gama sallah aka ɗaura auren Sadam da amaryar shi Farida, wacce har a lokacin bai santa ba, illa sunanta kawai da ya sani. A faɗin mahaifinsa amarya ta tare bayan sun yi walimar su yasu yasu. Dare na yi ƴan uwan shi suka rako shi ɗakin amarya. A hankali ya tura kanshi cikin falon, gaban shi na tsananta bugu. Ya yaye labulen tare da tura kanshi ciki. Zaune ya hange ta ta bashi baya, illa ɗaurin kallabinta na ture ka gatsiya da ya amsa mishi sallama. Jiki babu ƙwari ya zagaya gabanta, cingam take taunawa ƙas ƙas tana ganin shi ta miƙe da sauri ta iso gaban shi. Cikin tashin hankali Sadam ya kwalo ido waje. Farida. Murmushin 'yan duniya ta saki, ta ci gaba da nufo inda yake tana shirin cire botar ɗin rigarsa. Ni ɗin ce dai, ka ga yadda Allah ya nashi ikon ko? A'a dan Allah da wasa yake yi. Ba wani wasa da nake yi, Allah ne ya kashe ya bani. Idan Allah dakata min malama. Ina yake tunanin zan kai mace irin ki wacce ta yi auren rake har ban san adadin su ba. Shewa ta saki ta ƙara hankaɗo kallabin ta gaba ta ce, da na taimaka maka ɗin? To dakata ka ji, ni ɗin nan ce dai ban sauya ba. Kuma zama daren dam a cikin gidan nan, dan dama na daɗe ina mararinka tun muna 'yan yara. Oh Allah. Iya abin da Sadam ya faɗi kenan ya zube a kujera yana dafe kanshi. Ya san wace ce Farida, tare suka tashi tun suna 'yan yara take san shi. A ganin shi ba ta da nagartan matan da zai iya so kaf a duniyar shi. Cikin karairaya ta juyo tana cewa, kai ka gama ka zo nan ka same ni, mazauni nake dole a zauna da ni. Ba saki ba kuma yaji ehe. Zuciyarsa cike da damuwa ya kira wayar Sa'id, yana ɗauka ya fashe da kuka. Haba yaya, ka rasa wacce za ka haɗa da ita sai Farida social? Macen da duk unguwan nan babu wanda bai santa ba da shegen aure aure, ni wallahi ban sanya zan yi da ita ba. Daurewa za ka yi ku rufa wa kanku asiri ku zauna lafiya. Daga nan ya kashe waya ya bar Sadam da cizon yatsa. Ba shi da yadda zai yi din, dole ya tashi bi ta a baya suka shige uwar ɗaki. Kaduna, bayan shekara 4. Wadataccen falo ne mai girman gaske wanda ya ƙawata da kayan jin daɗi da more rayuwar ɗan adam. A ƙasa lallausan kafet ɗin littattafai ne kusan guda 10 a barbaje, kowanne ya kama gaban shi. Tarkacen su pencil, shafuna, cleaner da kuma jakan makaranta guda uku ya sha tsakiyar falon. Ta ɓangaren hagu kuwa ɗan ƙaramin kofi ne da cokali. An haɗa cereal an sha rabi an zubar da rabi a ƙasa. Ga kuma sauran an bari a cikin kofin, da wasu ƙananan teddies da wusar na wasan yara a wurin. Ta gefen dama, yaro ne da zai kai shekaru 9 duƙe yana ta faman rubutu, da alama homework ɗin mai matuƙar muhimmanci ne.
Ganin yadda yara ke guje-guje a tsakiyar falon, amma shi ya natsu ga aikin gaban shi. Da gudu yarinyar da za ta kai shekaru 8 ta biyo 'yar ƙarama mai shekaru da ba za su wuce 4 ba. Hannun ƙaramar riƙe da mug mai tea a ciki, ta ruga da nufin kauce ma wacce ta biyo ta. Cikin rashin sa'a ta faɗa ma Jafar da ke duƙe na rubutu. Take mug ɗin ya faɗi ƙasa ya fashe, tea ɗin ya watse a tsakiyar falon. Dagowa yana kafe ta da idanun shi, ya miƙe da azama yayi kanta. Da sauri ta miƙe ta zura da gudu. Ita ma Rukayya da ta biyo ta, ganin ya tunkaro sai yasa ta juya da gudu. A sa'a suka yi kacibis da ji da ta fito hannun ta ɗauke da ɗan kyakkyawan yaron da bai wuce watanni 8 ba. Idanun shi da kalan lips ɗinsa tamkar ka ce SS a lokacin da yake ƙarami. Daga gani wannan laifin Rukayya ne. Me kuka yi mishi? Ta kalli Rukayya da ta yi girman ban mamaki tana tambayar ta. Wallahi mami, ba ni bace, Fatima ce ta ɗauke min pencil za ta yi homework. Na bidan amsa shine ta faɗa ma ya Jafar, ta fasa mug ta zuba masa da tea akan littafi. Kunne ƴar ƙaramar ta kama. Ke na rasa wace iri ce wallahi. Me yasa kika je kika zuba ma Handsome tea a jikin littafi? Kuka mai ƙarfi Fatima ta saka, je ta turar da ita, ta isa ga Jafar da har yanzu yake cika yana batsewa. Haba mana Handsome nawa, ka yi haƙuri mana. Kai fa babban yaya ne, ba za su ƙara ba. To momi, duk laifin Rukayya ne fa, ita ta tura ta ta faɗa min fa. Ni gaskiya ba zan yarda ba. Ku zo nan, je ta kira Rukayya da Fatima. Suka iso, ita tana kuka, ita kuma tana tura baki tana ma Jafar kunkuni. Kowaccen ku ta bashi haƙuri, in ba haka ba ke zaki share falon nan gaba ɗayan shi. Ta ƙarasa tana nuna Rukayya. Da sauri suka haɗa baki suna bashi haƙuri. Ya kwashe da dariya ganin yadda ƴan lokuta fuskar Rukayya ta murare ce tana bashi haƙuri. Kun tsira yara, ku tashi ku je wasan ku. Ta miƙe tana hararar shi ta ƙasan ido. Tana juyawa ta ci karo da SS da ya tsaye a bakin ƙofa yana kallon duk me suke yi. Da gudu suka yi kan shi ya ɗaga Fatima yana dariya. Yaron da ke hannun Jema yana ganin shi ya fara ɗaga hannu yana wangale baki. Tana ajiye shi ya rarrafa ya isa gaban su. Ya ajiye Fatima ya ɗaga shi sama yana juyawa. Yana kallon yaron da ke wangale baki ba tare da ya san komai ba. Hannun Jafar ta kama suka isa gare su. Ta gefen damar shi ta koma ta tsaya. Ya sanya hannun shi ta baya tallaɓa kafaɗinta. Yana kallon ta ɗauke da murmushi a fuskar su. Yaran suna tsaye zagaye da su. Wani tsantsan daɗi mara misaltuwa ce take ji a ruhinta. Yau ga ta tana rayuwa daidai da mafarkin babbanta. Ta gina iyalinta nata na kanta wanda suke cike da kwanciyar hankali da soyayyar junansu. Gashi tana gab da kammala karatunta. A zahiri ba ta da abin da za ta ce illa alhamdulillah a kowane lokaci. Muryar Jafar ce ta katse mata tunaninta, ta jiyo shi na cewa, "Daddy, kawo shi mana, kaga so yake in ɗauke shi nima." Ya miƙa yaron hannu, babu gardama ya miƙa masa shi. Ya juya zai waje magana suka ci ana ƙwanƙwasa ƙofar falon. Rukayya ta ruga da gudu ta buɗe. Ga mamakin ta ga Daddy Kazaure da Anti Fari har ma da kyakkyawar bebinsu mai kama da babanta. Kallon kallo aka fara yi tsakaninsu domin wannan ce haɗuwarsu ta farko bayan shekara 5 da suka gabata. Daga bisani SS ya isa, ya ɗan da kika faɗa Salam ya buɗe hannayensa. Shi ma ya buɗe suka shige cikin juna sannan suka rufe yana faɗin, "Long time bro." Wani sabon knocking ne ya katse su, Rukayya ta ƙara komawa ta buɗe. Mimi ce ta fara shigowa, da mamaki take kallon mutanen da ke tsaye a tsakiyar falon. A lokaci guda ta saki dariya ta ce, "Surprise." Kyakkyawan gayan da na dinin su je, abokin SS mai suna Salim ya buɗe ƙofar ya shigo. Ga mijin da zan aura. Duk suka sanya dariya, suka fara gaisawa da SS sannan suka gaisa da Kazaure. Suka koma kan kujera suka zauna. Nan da nan gida ya ƙara hargitsewa da hayaniyar yara da ta manya. Hannu Kazaure ya miƙa yana shirin ɗaukar ɗan yaron da ke hannun Jafar. Ba musu ya iso gare shi, ya ɗaga shi sama yana kallon SS. "Sadam," SS ya faɗa yana shafa kan yaron. A'a dakata, kana nufin kayi min takwara kenan? To mece ce riba abotar? SS ya yi magana yana daidaita zaman shi. Jiya da Mimi da Farida Social ta wajen Kazaure suka wuce kicin domin kawo musu abin sha. Alhamdulillah, alhamdulillah. A nan muka kawo ƙarshen wannan labari mai suna Sabon Salon Ɗa Namiji. Da farko ina miƙa godiya ga marubucin littafin Lubabatu Mai Tafsir wacce ta bamu damar karanta wannan littafi nata. Kana ina miƙa godiya da jinjina gare ku 'yan tsakar gida. Bisa yadda kuka jajirce da bina sau da ƙafa don sauraron wannan labari har muka zo ƙarshen sa. Haka zalika da taimakon ku na wajen yin like da comment da kuma yadda kuke yaɗa shi labarin har ya kai matakin da ya kai. Ina ƙara godiya a gare ku bisa ga nuna soyayya ku ga wannan tasha ta tsakar gida. Allah ya bar zumunci. Ku kasa kunne nan ba da jimawa ba, ba tare da ɗaukar wani dogon lokaci ba za ku ji sanarwar zuwan sabon labari. Domin wannan karan na shirya tsaf wajen kawo muku sabon labarin da zai maye gurbin wannan, ba tare da na ɗauki dogon lokaci ba. Illa ɗan hutu da zan yi da bai fi na kwana 2 ko 3 ba, za ku ji ni na sake dawowa gare ku. Ku ci gaba da kasancewa da tashar tsakar gida, inda ni kuma zan ci gaba da kawo muku ƙayataccen labarai da za su dinga sa ku nishaɗi a kowane lokaci. Na gode, naku har kullum Umar Mai Sanyi, limamin tsakar gida.